Tsohuwar masara ta fi tsada a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Legas a kudancin Najeriya, inda a makon nan mai karewa ake sayar da ita kan kuɗi 95,000, yayin da a makon jiya aka sayar 90,000. Sai dai kuma 85,000 ake sayar da sabuwar masara a kasuwar. Tsohuwar masara ta fi sauƙi a kasuwar Ɗandume, jihar Katsina, da ake sayar da ita 70,000 zuwa 75,000 a makon nan. To a kasuwannin jihar Adamawa an sayar da buhun tsohuwar masara 90,000 a makon da ya gabata, yayin da a makon nan ake sayarwa 85,000 zuwa 90,000. An samu sauƙin 6,000 kan farashin buhun tsohuwar masara a kasuwar Mai Aduwa, jihar Katsina, inda ake sayar da ita 83,000 a makon da ya shuɗe, amma a makon nan 87,000 ake sayar da buhun masarar. Farashin buhun masara ya sauka a kasuwar Giwa, jihar Kaduna, inda ake saida ta 75,000 a wannan mako, amma a makon jiya 82,000 aka sayar da buhun. Farashin shinkafa 'yar gwamnati ya ƙaru da 2,000 a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Legas, inda ake sayar da ita 75,000 a makon nan, yayin da a makon jiya aka saida ta 73,000 daidai. To a kasuwar Ɗandume, jihar Katsina, farashin buhun shinkafar wajen 75,000 ne a makon nan, an kuma sayar da ita 81,000 a makon da ya gabata. Sai kasuwar Zamani da ke jihar Adamawa, inda aka sayar da buhun 85,000 a wannan mako, amma a makon jiya an sayar da ita 85,000 zuwa 90,000. Farashin shinkafar Bature a kasuwar Giwa, jihar Kaduna, na nan daidai da na wancan makon da aka sayar da ita kan kuɗi 85,000 kowanne buhu. Ina ma abota cin alala da ƙosai, sai in ce ku gyara zama don jin farashin wake na makon nan. Ana sayar da sabon wake 180,000 a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Legas, kamar dai a makon da ya wuce. Yayin da farashin tsohon wake ya kai 270,000, an samu ƙarin 30,000 saɓanin a makon da ya wuce da aka sayar 240,000. A kasuwar Ɗandume, jihar Katsina, ana sayar da waken akan 160,000 zuwa 102,000 a makon nan. Sai kasuwannin jihar Adamawa da farashin sabon waken bai canza ba da na wancan makon, inda aka sayar da shi 165,000. Shi ma tsohon waken an ci gaba da saidawa kan kuɗi 180,000 kamar dai na makon da ya gabata. 118,000 ake sayar da ƙananan wake a kasuwar Mai Aduwa, jihar Katsina a satin nan, inda a makon da ya shuɗe aka sayar kan kuɗi 120,000 daidai. An samu ƙarin 20,000 kan farashin buhun wake a kasuwar Giwa, jihar Kaduna, wanda a wannan makon ake sayar da shi 210,000, bayan da a makon jiya aka saida shi 190,000 a kasuwar. Har yanzu shinkafa 'yar gida ta fi tsada a kasuwannin jihar Adamawa da ake saidawa kan kuɗi 152,000 zuwa 168,000 a satin nan, yayin da a makon da ya wuce aka sayar 168,000. Ita kuwa kasuwar Ɗandume a jihar Katsina ana sayar da shinkafar kan kuɗi 135,000 zuwa 140,000 a makon nan mai ƙarewa. Haka zalika kasuwar Mai Aduwa, jihar Katsina, farashin shinkafar 'yar gida bai sauya zani ba, inda ake sayar da ita kan kuɗi 145,000 kamar dai yadda aka sayar da ita a wancan makon. Shinkafar Hausa ta ƙara farashi da naira 5,000 a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Legas, inda a wannan satin ake sayar da ita 135,000, bayan da a makon da ya shuɗe aka sayar da buhun 130,000. A kasuwar Giwa, jihar Kaduna, farashin shinkafar ta gida ya sauka da 5,000, inda aka sayar da ita kan 140,000 a makon nan, yayin da a makon jiya aka sayar da ita 145,000. A ɓangaren taliyar supageti kuwa, a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Legas, farashin nata na 20,000 na nan kamar dai na makon jiya. 20,000 ake sayar da taliya a kasuwar Ɗandume, jihar Katsina a makon nan. Sai jihar Adamawa da ake sai da kwalinta 17,400 zuwa 18,000 a wannan satin, amma a satin da ya gabata 17,600 aka sai da kwalinta. A kasuwar Mai Aduwa, jihar Katsina, 17,400 aka sayar da taliyar spaghetti a makon da ya wuce, yayin da a wannan mako ake saidawa 19,200. An samu ƙarin 1,800 kenan a mako guda.
Ana sayar da kwalin taliya a kasuwar Giwa, jihar Kaduna kan kuɗi 17,500 a makon nan, yayin da aka sayar da kwalin 19,500 a makon da ya shuɗe. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.